Ni dai ina ba Ƙaura shawara kada ya yi kamun gafiyar ɓaidu. Dalili guda, na san ba a gama lahiya ga tahiya da Aliero. Wanda na san rayuwar Aliero tun muna gidan kastan, ba yadda in bi rayuwar shi ba. Na aka wa Aliero minista, Abba ya kira ni ya ce don Allah in taimake shi in haɗa shi da yaro na, dan ya ga cewa na yi burudin nashi. Na ɗauko Kabiru na kai shi wajen Abba. Wasu Abba ai sun yawo da sunana, Ƙaura ya ba da kuɗi saboda na yi magana shi. Ni tun da Ƙaura ya zama gwamna ban taɓa ganin shi ba.
To me alaƙar ku da Ƙaura kafin zamansa gwamna da yasa yanzu ake cewa ya baka kuɗi?
Wanda aka zo aka zauna, Bande ya ce bai yadda ba. Na gaya ma Bande, na ce in ka bi rijiyar Aliero ko sai rijiya ta zuwa da kai. Na ce na fi ka sanin Aliero don mu muka yi aikin kasanta.
Iki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Masu sauran mu, barkanmu da warhaka da kuma kasancewa da mu a wani kware-kwaren shiri na musamman da za mu tattauna tare da Alhaji Bala Dole, Sardaunan Dole Kaina, wanda insha Allahu za mu ji abubuwa dangane da abin da ya shafi dambarwar siyasa da kuma hulɗarsa tsakaninsa da wasu wato fitattun mutane a wannan jihar Kebbi da muke tare da shi a wannan lokaci. Muna ma barka da warhaka.
Barka ka dai.
Na'am. Da farko dai za mu so mu ɗan ji ɗan takaitaccen tarihin Alhaji Bala Dole, Sardaunan Dole Kaina, a taƙaice.
Sunana Alhaji Bala Dole, Sardaunan Dole Kaina, wanda aka fi sani da Bala Paris. An haife ni a garin Dole Kaina a 25 December 1964. Na shiga Islamiyya School kafin in shiga primary school 1971. Na ƙare primary ɗina 1979, na je secondary school, na ƙare ta 1984. Daga secondary school na wuce Federal School of Art and Science Studies, Lagos, na yi IJMB ɗina. Daga nan na ƙare na shiga Nigerian Custom 1985.
Na'am. A ganin cewa a halin yanzu gashi kuma ka tsinci kanka a ɓangaren sha'anin siyasa. Da farko za mu so mu ji alaƙarka da sha'anin siyasa bayan barowarka wato aikin fasa kwabri na ƙasa.
To, siyasa ina yin ta tun 1999, lokacin da Aliero da Bello Kaliya suka yi takarar gwamna. Ni na ɗauki responsibility na harkar PDP na Dandi Local Government 1999, tare na kama ma Bello Kaliya, wanda ni na yi financing ɗin ɗan takarar ciyaman na Dandi Local Government 1999, Alhaji Sani Ma'aji, yana nan da rai a yanzu nan. Sannan kansaloli na Dandi Local Government, 11 councillors, ni na yi financing nasu, ni na ba da 5,000 a kowane ward, 11 ward, a yi musu campaign. Na aji kuɗi 50,000 naira na elders, ni na sai form na komin 'yan takara 1999 a lokacin Sani Ma'aji. Don mai son ya ji labari, Sani Ma'aji na da rai, yana da lafiya, ya je Dandi ya bincika.
Na'am. A ganin cewa tun lokacin da ka shiga harkar siyasa, ya alaƙar ka yake da su Aliero, Sanata Muhammadu Adamu Aliero?
A Sanata Aliero ina mun san juna tun gidan kastan 1985. Adamu Aliero ya shiga aikin kastan 1982, na shiga aikin kastan 1985. Kuma da ni da Adamu Aliero duk mun yi aiki ƙarƙashin Atiku Abubakar, yana controller namu. So tun 1985 muna tare muna aikin kastan. Sannan da ya zo ya bar aikin kastan ya shiga kastan, ya shiga harkar siyasa Shi saboda sanin yadda nake da shi, shi yasa ban bi shi ga harkar siyasa ba, na bi Bello Kaliyar. Kuma bin Bello Kaliyar da na yi a wannan lokacin, duk jihar Kebbi Dandi Local Government ɗaya ta ci kansaloli da ciyaman da ɗan majalisar jiha da na tarayya ƙarƙashin PDP under my financial active.
Yawa, to dangane da gashi a daidai lokacin da kake kasancewa kai ne wato jagoran gudanar da cin zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP mai adawa ta ƙasa, wato Alhaji Abubakar Atiku Turakin Adamawa. A waɗannan lokutan ana ganin cewa lokacin Adamu Aliero ya so a canza ka a wannan lokaci a matsayinka da kake na DG campaign na shugaban ƙasa. Menene gaskiyan wannan al'amarin?
Eh, gaskiya ne, ya so a canza ne a zaman DG campaign, saboda ganin abin da za su so a yi da kuɗin cin zaɓe ba zan bari ba. But ana nan Atiku Abubakar ya gaya musu cewa bai iya canza ni saboda ni ya sani kuma ni a yaron shi. To babban matsalan ma sai da ta zo ta faru wajen da Atiku Abubakar ya aiko kuɗin cin zaɓe. Ya aiko mu je mu ansa kuɗin cin zaɓe, wanda shi Atiku, shi Aliero ya blocking zuwa na, ya iza party chairman da kannan ɗan takarar gwamna su je su ansa kuɗi. A lokacin da suka je su ansa kuɗin kuma an hana su, party chairman ya min magana na sa a ba su. To zuwa rabon kuɗin na cin zaɓe, Aliero ya kira ni ya ce shi ba za a ba kowa kuɗi ba, da shi da sanatocin shi guda uku su za su raba kuɗi, su za su zama coordinators na ɗan takarar shugaban ƙasa. Daga nan ne matsala tsakanina da shi ta taso.
Sardaunan Dole Kaina, a shekarar 2003, kamar yadda majiya ta same mu cewa a zaɓen da aka yi a ƙaramar hukumar mulki ta Dandi ka taimaki Sanata Muhammad Adamu Aliero. Menene gaskiyar lamarin?
A shekara ta 2003, actually ban da ra'ayi da Aliero, ya sani da Bello Kale nake da ra'ayi. Ya kiri su marigayi Mamman na 'yan Borno da su Alhaji Ruwa da su Alhaji Sa'idu Kwantagora. Ya kira su da su Mamman na 'yan Borno marigayi, Allah ya ji karai. Ya kira su da cewa 2023, 20, 2003 ɗin nan ya za a iya ci Dandi. Suka ba shi shawara. Yau cikin mutanen nan Madawaki yana da rai, mai son ya ji labari ya je ya bincike shi akan ba. Suka ba shi shawara sai ni sai ya kirawo ni in yana so ya ci Dandi, ni zan iya kama mishi. Ya kire Salisu na Magare, Alai Salisu na Magare, DG Kasan, ya kira shi cewa ya kawo ni Government House, that's 2003. Muka zo Government House, ina zaune da shi da Tafi da Salisu na Magari, ya nemi alfarma a guna na in taimaka mishi ya ci zaɓen Dandi. Na bahi condition, na ce zan taimaka mishi amma sai ya bani kujeri guda uku. Ya ce wace kujera? Na ce kantoma da ɗan takarar ciyaman da ES na local government. Ya ce suwa nake so? Na kawo sunan ɗan ƙani, na ce shi zai yi takarar ciyaman na Dandi Local Government, Rabiu ɗan ƙani. Sannan na kawo sunan Balagali, na ce shi zai yi takarar, shi za a ba kantoma. Sannan na kawo, na kiri Halima ya Harama ne wagga kwamishina ta Women Affairs, na ce ta zo Lagos ta same ni. Ta zo har gidana Lagos, ta kawo min credential ɗinta, na ɗauke ta na kai ta gida Abu, na ce ga wadda nake son ku ba ES. Suka anshi credential nata, suka ba ta ES, suka kai ta mai yamma. Dalilin da na taimaka mai kenan ya ci Dandi.
To, a ranka da kasancewar ka jigo a ƙaramar hukumar mulki ta Dandi, a shekarar 1999 ka yi ruwa da tsaki wurin ganin cewa Marigayi Bello Kaliyar da shi da Sanata Adamu Aliero sun ci zaɓe a wannan ƙaramar hukuma. Ya abin yake?
Eh, tun asali ni da Bello Kaliyar nake alaƙa harkar siyasa, saboda na san rayuwar Aliero tun muna gidan kastan, ba yadda in bi rayuwar shi ba. Sosai 2003 da ya nemi in taho in taimaka mai, muka yi zama da ni da shi da Salisu na Magari Argungu da Tafi da present deputy governor kahin in taimaka mai. Kuma sai da na baya condition, ya bani abubuwan da nake buƙata na ɗan takarar ciyaman na local government, na ba da sunan Rabiu ɗan Kani. Kantoma na Dandi, na ba da sunan Balagali.
ES na local government na ba da sunan Halima ya Haramain, wadda take commissioner ta Women Affairs yanzu. Kuma Dandi gaba ɗaya, ƙauye da birni. Dan Kabiru Kamba, wanda ake kira Kabiru Anne, na sha in buga littafai na firamare 50,000, in shata mota in ce ya kawo local government a jihar raba ma 'yan firamare. Mai son ya ji gaske ya tambayi Kabiru Kamba. Sannan duk ƙauyukan da Dandi, ƙauyuka 50 zuwa 60, sai da na yi musu rijiya ta kwakware. Ƙauyuka 50 zuwa 60. Sannan borehole, sai da na tsaye da Sarkin Shiko Kamba, na ce ya zauna da ubannan ƙasar Dandi, duk inda suke son a yi musu borehole ya a faɗi sai a yi musu. Duk ubannan ƙasar Dandi kowane sai da na sa aka yi mai borehole a ƙasar shi, tare da Sarkin Shiko yana shi a ciyaman na wannan ƙungiyar. Sannan na sa Isa Ɗan Tireda da shi da Dr. Nasiru su zo su ci gaba da ɗauko ƙauyawa da ko cikin garin Kamba a ƙora kai su asibiti, in ta ci Zaria ne, in ta ci Sokoto ne, ko miliyan 1 zuwa 2 shirye nake in biya. Wanda shi Isa Ɗan Tireda na taɓa ɗaukar kuɗi miliyan 30 na ce sa account ɗin kamfanin business nashi da a ɗola lura mutanen ƙasar Dandi a wannan lokaci. Kuma mai son ya san gaskiyar abin ya je ya bincike Isa Ɗan Tireda.
Ba dangane da abin da ya shafi, wato ka ambato a Kabiru Arne Kamba, kuma ganin cewa shi yaron Aleru ne, ya kuke da shi bayan gashi kuma al'umma na ganin cewa kamar yaron su Abba Aleru ne?
Kabiru Kamba yaro na ne, ni na ɗauke shi daga Kamba na je da shi Legas. Yana tare da ni a Legas kusan shekara 7. Ni nan nemi Abba Aleru su bani lodge in aji in zan ka sauka wurin nan, na aje Kabiru Kamba. Yana kula da gyaran gidan ganawa, daga gine gidan ga har rufin har furniture shi ya yi min. Bayan ya gama na dawo da shi Legas. Muna nan aka wa Aleru minista, Abba ya kira ni ya ce don Allah in taimake shi in haɗa shi da yaro na, don ya ga cewa na yi burugin nashi. Na ɗauko Kabiru na kai shi wajen Abba. Na ce ya bi Abba zuwa Abuja. Na ce in ya riƙe amana zai ji daɗin su. Kun ji ta hanyar da Kabiru Kamba ya san su Aleru. Ni na ba shi, yaro na ne. Kuma ina farin cikin da zaman alherin da ya samu gare su. Dan har gobe in ya gani ko ban gan shi ba sai ya zo ya gaishe ni.
Na'am, to ranka ya daɗe, magana ta jita-jitan da ake yaɗawa tsakaninka da Isa Ɗan Tireda, da aminin ka ne, an ce yanzu ba ku tare. Me za ka iya cewa akan haka?
To, Isa Ɗan Tireda babban amini na ne, duk da kowa ya san da haka. Dan ina ganin ko da zan bar aikin kasa sai da na ɗau miliyan 5 ma na baya na ce sa cikin dukiyar shi. Amini na ne. Lokacin 2019 zan yi takarar majalisar tarayya. Atiku Bagudu suna gwamna, sun nemi duk yadda zan yi in bar PDP in dawo APC don in zo in yi takara. Na ce ba na iya barin PDP. Na zo na kiri Isa Ɗan Trader, na ce su je, ni ga abin gana, amma zaman su mutane na, su je su yi shawara, in sun yadda mu koma APC sai mu koma, in ba su yadda ba sai mu zauna, amma ni dai ban da ra'ayi. Suka zo suka ce min cewa su ma sun yadda kan mu koma APC. Unknown to me, saboda shi a heart ina ga siyasa, unknown to me ashe plan ne tsakanin shi da wasu. Ana gama zaɓe na 1999, ana gama zaɓe na da following day ya yi decamping zuwa APC. Shi an matsala ta da shi.
Jita-jitan da ake yaɗawa tsakaninka da shi na cewa yanzu ba ku tare kenan.
Shi a jita-jitan na yanzu ba mu tare ke. Taimaka zaɓi Ƙaura har bisa 'yan tabin da na yi, in akwai ɗan APC da ya bani kuɗi da wani abu, kada ya ɓoye ma kowa. In ya ɓoye kuma, Allah kai ya yahe mishi.
Na. To, dangane da ganin cewa yanzu bayanai na fitowa na nuna cewa Aleru suna shirin dawowa jam'iyyar APC. Ya kake ganin shigarsu ko kuma dawowarsu jam'iyyar APC bayan suna jam'iyyar adawa ta PDP, kuma a nan ya ci zaɓe?
To, ni dai ina ba Ƙaura shawara. Kada ya yi kamun gafiyar baidu. Shawarar da nake bashi, kada ya zo ya samu matsala da real masoyan shi, ya zo ya rungumi waɗanda so ne a huska ba a cikin zuciya ba. Ni ina ba shawara zaman mutum mai mutunci, mai kimanci, mai hulɗa da al'umma, kuma mai nuna soyayya zuwa ga mutane. So ya yi nazari kuma ya diba ya gani Akwai masoyan shi da suka wahala tare, kuma hayan shirye suke su wahala. To kada ya bari wasu bakin haure su zo su yaudare shi ya samu matsala da su. Ni shi a shawara ta da shi, ban taba ganin Ƙaura ba tun da ya zama gwamna, ban taba ganin shi ba tun da ya zama gwamna. Amma su abu ai sun yawo da sunana, Ƙaura ya bani kuɗi saboda na yi magana shi. Ni tun da Ƙaura ya zama gwamna ban taba ganin shi ba.
To me alaƙa ku da Ƙaura kafin zamansa gwamna da yasa yanzu ake cewa ya baka kuɗi?
Ah, ni ban da wata alaka da Ƙaura ille na yaba mutunci shi yadda yake tafiya da mulkin shi, kuma na ga haka abin yake da kyau, shi yasa na yi wannan abin. Bai taba sani ba, bai taba nema na, ko da na yi wannan abin ban taba magana da shi ba.
To yanzu kamar matsayinka na kamar shugabancin zaɓe na shi Atiku Abubakar ga zaɓen da ya gabata, ya kake kallon yanzu zaɓen 2027 da ke tafe tsakanin Tinubu da Atiku?
Ai wannan duk wani ɗan Najeriya ya san abin da Najeriya take ciki, ko ɗan kudu ne ko ɗan arewa ne. Kuma da yadda Allah 'yan Najeriya sun san Tinubu in yana da alheri gare su sun sani, in bai da alheri gare su sun sani. Don haka in lokaci ya yi na 'yan Najeriya za su hidda zaɓinsu.
Bari mu ɗan dawo baya, Alhaji Bala. A shekarar 2015 da ta gabata, an ce Aliero ya aiko wasu a gidanka domin wato ku yi tafiyar jam'iyyar APC. Gaskiya ne haka?
An yi haka. Ya aiko magajin Rahe Bello Ɗantanin Argungu, ya aiko tare da ɗan Malikin Kabi. Sun zo nan sun same ni, Aliero na son in bi su mu je mu zauna don yadda za a yi harkar APC, ne in kula da harkar Dandi. Nan kai tsaye na gaya wa magajin Rahe Bello Ɗantanin ba zan yi harkar tahiyar APC ba a ciki. Dalili guda, na san ba a gama lahiya ga tahiya da Aliero. So ana cikin wannan, magajin Rahe Bello Ɗantanin ya buga ma sanata, ya buga ma Alhaji na Magari Argungu da su yi min magana. Alhaji na Magari ya bugo min waya, Alhaji na Magari ya bugo min waya da cewa me yasa ba zan bi su ba. Na ce a'a, zan kama musu da ya tahiyar shugaban ƙasa, amma tafiyar gwamna ba zan kama musu ba. Sarkin yaƙi zaman suruki yake gare ni, kuma babu abin da zai sa in bar sarkin yaƙi in yi Atiku Bagudu. Ko da shi Atiku Bagudu muna mutunci da shi, amma mutunci na da shi bai kai mutunci na da sarkin yaƙi ba na sarakuci. Na ce ma Alhaji na Magari ba zan yi ba, don haka ya yi haƙuri. Ya ce to in bari in abin nan ba. Babban matsalar da muke da su a Najeriya ko a arewacin Najeriya, sarakunanmu da malamanmu su babban matsalarmu, saboda waɗanda ba su cincinta a zaɓa ba, saboda suna da abin duniya, in suka kamu sai su ce su al'umma. Shi yasa koyaushe muke cikin wanga yanayi.
To kana ganin ya kamata a ce dangane da al'amarin da ya shafi siyasa a riƙa shigo da addini ciki, cewa wannan addini, malam ya ce kaza, malam ya ce kaza? Kana ganin ya kamata, me ya kamata matasa su riƙa duba su bi, ba wai malami ba ko kuma wace irin?
Abin da ya yi alheri ga matasa, duk wasu malamai suka kawo musu wani ba'adi da abin nan, ka su tsaya dibin wannan, su tsaya su karanta su dibi meye ne ya alheri ga future nasu, su bi shi, shi ya alheri gare su.
A to dangane da yadda kake wato jan hankali ga gwamnatin jihar Kebbi, musamman ƙarƙashin jagorancin kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, kan shigowar Sanata Muhammadu Adamu Aliero a jam'iyyar su ta APC. Wani irin matsala ne kake ganin cewa a duk lokacin da shi Aliero din zai iya shigowa jam'iyyar za ta iya samun tangarɗa ko kuma rashin nasara ga al'umma da take mulki?
Tangarɗar da zai samu, ko banda da ya rungume shi na gaya mishi. Ran da muka aka zauna aka ce a raba mukamai, kowa a bashi hakkin shi, in an ci zaɓe ya san abin da an nashi ya raba ma jama'a shi. Aliero ya ce a ba Bande kwana ɗaya ya nazari. Da falon da aka zo aka zauna, Bande ya ce bai yadda ba. Na gaya ma Bande, na ce in ka bi rijiyar Aliero ko sai rijiya ta zuwa da kai. Na ce na fi ka sanin Aliero don mu muka yi aikin kasan tare. Na nuna ma Bande duk ya ɗauki shawarar Aliero ba zai kai labari ba. Ya ce to sai dai kai kai labari. Na ce to ka rubuta ka aje.
Shi an dalilin mu ko muka yi tsaye Bande kai ya kai labari, saboda Ƙaura ya nemi mu taimaka mishi, muka taimaka mishi.
Yanzu za a iya cewa a ƙaramar hukumar ka ta Dande a Bande bai kawo ta ba kenan?
Bande, watan abin da ya faru lokacin da sun ɗauki cewa Kabiru yana da kuɗi zai kawo su ci Dande, ba su san cewa duk executive na ƙasar Dande, daga ward local government har local government headquarter, har masu hakon runwa, duk ni na kawa su ba. Dan zo suna ta yin abubuwansu, na ce ma al'umma, yara na, jama'a ta, su bi su ma su zage ni tare da su. In sun zage ni tare da su, za su sake musu jiki, mu san sirrin su. Ran zaɓe sai mu san yadda za mu hito mai musu. Abin da ya faru gare su kenan, unknown to them. Duk yan executive na ward na Dandi local government da masu hakon runwa na PDP na Dandi kakakaf, duk yarana ne, ni na sa su, kuma ni na ba su dama su ɗora zagi na tare da su Bande da su Kabiru Kamba, don su sake musu jiki in san me suke ciki. Ran daren zaɓe zan gaya musu yadda za a yi, kuma ta haka ne na ci su da yaƙin.
To wai menene matsalar ka da kai da yaronka Kabiru Kamba, ganin cewa yanzu yana ya zama yaron su Aliru, kuma duk da cewa bayanan da kai na nuna cewa yaron ka ne asali?
Eh, matsala guda ce. Bayan na zo sun nemi mu yi zaman lafiya da su. Aliru ya je gidan Dr. Bello, Dr. Bello ya kiri Atiku Abubakar, Atiku Abubakar ya kira ni a zauna zaman lafiya da su, don har na kai su kotu na jiya karat. Ana tafiya sai wani munahici ya shigo ciki. Sai na kiri Aleru, na kiri Bande. Na ce to akwai abin da ke gudana, idan ba ku gyara shi ba, na ɗau muku alƙawali billahi lazi ba ku kai labari a Dandi, in kuma za a kai mu ta tafiya. Na gaya musu. So na yi su wannan abin dan a raba mukamai a bani in ba yara na. Aliyu da ya yi blocking saboda yana son duk mukamin da aka samu a Dandi a ba yaran shi. Ni yarana da muka wahala a PDP da su da tsaffin su tun 1999 muke ka tun 1999, duk wani ɗan takara a Dandi, ko ciyaman ne ko kansala ne a Dandi local government, ne ke hidda kuɗi in sai musu fam. Up to 2022 ni ke sai musu fam na takara duk ƙasar Dandi tun 1999 har zuwa 2022. Duk ɗan takara ko kansala ko ciyaman ni ke sai mai kuɗi fam ya yi takara. Kuma a wannan lokacin duk inda mun ka shiga, 'yan APC ma sata kuri'a musu, sata akwati suka yi suna gudu. 2022 kansala shidda muka ci, APC ta ci kansala biyar. Suka saci akwatin nan wani kansala uku, na kai su kara kotu a Argungu akan kansalolin. Muka kai akwati an lisa mu muka ci, suka ban mana kansala guda uku. So PDP ita a Dandi tun 1999, tun 1999 lokacin Alhaji Jibbashi a ciyaman na dattijai, kawuna uncle ina shi an mataimaki Alhaji Jibbo, shi yasa tun 1999 nake financing din ita PDP. 1999 Bello Kaliya ya so ya hito ya takarar majalisar tarayya tun da Aliyu ya hito ya takarar gwamna. Ni abban nemi zuwa ba. Kuma bayan an gama zaɓe, ya shi Bello Kaliyar ya so ya bani SA na shi ya rubuta makassan su suke ni in zo ya aiki da shi. Ni nan nemi ba damuwa ya bani ya aiki, in dai ina da matsala nan zan ka zuwa wajen shi ya taimaka ni. Da tun 1999 na shiga takara.
Na mun so mu ji abin da ya raba ku da Kabiru Kamba ne da har yanzu al'umma ke ganin cewa asali yaron su Aliyu ne.
Eh, yaro na ne, ta nuna su Aliyu suka anshe shi. Na gaya muku yadda na yi na ba shi. Kuma har gobe banda matsala da shi, illai da su Aliyu nake da matsala, kuma yana tare da su. Amma ainihin Kabiru yaro na ne. Abba ya nemi alhorma in bashi shi ya je da shi Legas. In ka tambi Abba zai gaya maka, in ka tambi Kabiru zai gaya maka haka take. Kuma har gobe muka haɗu yana mutunta ni.
To, a ranka da ƙarshe, kamar wani kira za ka yi ma ita wannan gwamnati?
Shawarar da zan ba Ƙaura, ya ci gaba da abubuwan da yake yi na alheri. Sannan ita rayuwa, duk yadda mutum ya samu kanshi, haka Allah ya tsara zai zama. Bai taɓa sanin a rayuwar shi zai zama gwamna ba in ba wanga karon da Allah ya bashi ba. Ya riƙa jama'ar da suke tare da shi tsakani da Allah, suka wahala da shi. Kada ya yadda ya yadda su saboda ganin su Aliero sun zo wajen shi. Ni na tabbata tarihi zai nuna kanshi. Zaman su Aliero zuwa can, na tabbatar wata sabuwa ce a APC.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.